Bakin Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a kullum yana da abun faɗi. Ko ya magana akan ƙungiyar Hamas, ko ya magana akan ƙungiyar Hezbollah ko kuma ƙasar Iran. Amma akwai wasu tambayoyi da shi Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu yake kaucewa. Tambayoyin su ne: menene zai faru bayan wannan yaƙi? Waye zai mulki Gaza bayan faɗan nasu ya ƙare? Waɗannan su ne tambayoyin da Netanyahu har yanzu ya ƙi amsawa. Sai dai kuma kamar wasu daga cikin ministocinsa ba su da matsala da wannan tambaya. Kamar ministan kuɗin ƙasar mai suna Bezalel Smotrich yana tsoron kada Gaza ta zamo tushe ko kuma in ce zuciyar masu tsatsauran ra'ayi. Shi yasa ya bada wata shawarar banda kashe Falastinawa sama da 22,000 da raba miliyoyi daga mahallinsu da suka yi. Masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa mutane da dama ne suka rasa ransu a ranar Laraba a ƙasar Iran a sakamakon fashewar wasu abubuwa guda biyu da ba a san ko menene ba kusa da kabarin Janar Qasim Suleiman, yayin da mutane ke kai masa ziyarar tunawa da shi kimanin shekaru 4 kenan da ƙasar Amurka ta kashe shi. A nan gida Najeriya kuma za ku ji cewa 'yan Najeriya sun yi wa 'yan kasuwar man fetur ca yayin da suke shirin fara siyar da lita guda ta man fetur akan kuɗi naira 1,200, kusan dala Amurka ɗaya kenan. Kazalika za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta hana 'yan Najeriya zuwa yin digiri ƙasashe kamar su Kenya, Niger, Uganda, Togo da Jamhuriyar Benin, tare da dalilin da yasa aka yi hakan. Labarin za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon mu na yau. Kamar yadda fara faɗa muku a farkon wannan bidiyon, ministan kuɗin ƙasar Isra'ila yana da wata shawarar banda kisan ƙare dangin da suka yi a halin yanzu. Ministan na tsoron cewa kada a bar Gaza ta zamo tushe ko kuma ce santa ta masu tsatsauran ra'ayi wadda za ta ringa kawo musu cikas a mulkin su da kuma ci gaban ƙasar ta Isra'ila. Shi yasa ya bada shawarar cewa idan da za a ce Falastinawa a cikin Gaza ba su wuce 100,000 zuwa 200,000 ba, to komai zai ringa zuwa musu da sauƙi. Idan aka lura da kalaman nasa za ku ga cewa yana nufin a kori Falastina daga cikin Gaza, amma kuma ba duka ba, a bar 100,000 zuwa 200,000. Kuma menene ya taso za a ci galabarsu da sauri. Kuma ba shi kaɗai bane ministan da yake da irin wannan ra'ayi, sun kai su biyu daga cikin ministocin ƙasar. Itamar Ben-Gvir shine ministan harkokin tsaro na ƙasar Isra'ila, shi ma ya bada tashi shawara inda ya bayyana cewa ba wai kawai a zuba Yahuda a cikin Gaza ba, yana ganin hakan na da matuƙar muhimmanci. Waɗannan ministoci guda biyu ra'ayinsu iri ɗaya ne, wanda shine a kori Falastina daga cikin Gaza a zuba Yahudawa. Sai dai kuma kamar hakan ba abu bane mai yiwuwa, domin Gaza ba wai fili bane kawai, guri ne da ke ɗauke da gidajen Falastina kusan 2,300,000. To idan aka ce haka, ina ne ake so su je? Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila na ƙoƙarin canja Falastina da ke Gaza ƙasa. Gwamnatin Netanyahu ta fara neman ƙasashe da ta ba su damar gina Falastina da ke cikin Gaza guri a ƙasashensu. Ɗaya daga cikin ƙasashen ita ce Jamhuriyar Congo, ƙasar da ke zaune a tsakiyar nahiyar Afirka. Kusan kaso 50 na mutanen ƙasar Congo su kansu suna fuskantar matsanancin talauci. Rahotannin sun bayyana cewa Netanyahu na ƙoƙarin watsa Palestinian Gaza ƙasar Congo. Suna kiran hakan da voluntary movement a turance. Sai dai kuma tambayar anan ita ce, shin hakan zai yiwu? Tun ba a je ko ina ba, uwar gijiyar ta ƙasar Amurka ta nuna cewa ba ta tare da su a wannan tafiya. Hukumar da ke kare ra'ayin ƙasar Amurka sun yi kakkausa suka ga wannan tsari nasu, inda hukumar ta bayyana cewa wannan zance bai da wata ma'ana kuma akwai ɗaukar alhaki a cikinsa. Suna ƙara jaddadawa da tabbatar da cewa Gaza yanki ne na Falastina kuma har kullum za ta kasance na Falastina kawai. Yanzu dai ya bayyana ƙararra ƙasar Amurka ba ta tare da su a wannan tafiya. Kazalika ƙasashen Larabawa ba za su zira ido suna kallo hakan ta faru ba. Shi yasa ƙasar Masar da Jordan suka ƙi karɓar Falastina, kuma akwai yiwuwar sauran ƙasashen su ma su yi hakan. Abu ne da ya bayyana a fili. Faɗa ne da mutane biyu ke yi a cikin gida. Idan har mutum ɗaya daga cikinsu ya fita ya bar gidan, me kuke tunanin zai faru? Wanda aka bari a gidan shi zai gaji gidan. Wannan shine wayan da ƙasar Isra'ila take son amfani da shi. A halin da ake ciki dai abubuwa a daburce suke, saboda Netanyahu ya ƙi magana akan burin ƙasar Isra'ila bayan wannan faɗa. A satin da ya gabata, Netanyahu sai da ya soke zaman tattaunawa guda uku, ɗaya da rundunar sojin da ke gwabza a Gaza, ɗaya da masu ruwa da tsakin ƙasar, ɗayan kuma da hukumar leƙen asirin ƙasar wato Mossad. Kuma duka waɗannan zama abu ɗaya za a tattauna a kai, wanda shine menene makomar ƙasar Isra'ila ko kuma menene shirin ƙasar Isra'ila bayan wannan yaƙi. Amma Netanyahu ya yanke shawarar soke gabaki ɗaya waɗannan zama. To amma menene dalilin da yasa Netanyahu yake gudanar wannan tambaya? Kila ko bashi da wani shiri ne, ko kuma da yana ganin cewa bashi da wani gurbi a ƙasar idan har wannan yaƙi ya ƙare, domin ga alama nan ta bayyana. Kaso 15 zuwa 30 na 'yan ƙasar ne kawai suke buƙatar Netanyahu ya ci gaba da mulkin ƙasar bayan faɗan ya ƙare.
A halin da ake ciki, kusan gabaki ɗayan ƙasar ne suke kira da Netanyahu ya tattara ina shi ina shi ya ba su guri. Ila ko wannan dalili shi yasa Netanyahu yake wasan ɓuya da waɗannan tambayoyi. Ya bayyana cewa yaƙin zai ɗauki tsawon watanni ana yin sa. Amma idan aka duba a Gaza, babu abin da ya saura da za a kai wa hari. Abin da ya rage bai wuce rusassun gine-gine ba da sansanonin 'yan gudun hijira, don haka yaƙin ba zai ci gaba da tafiya a haka ba, dole sai an samar da wata mafita. Netanyahu dai ya ki amsa waɗannan tambayoyi, kuma hakan na haifar da rashin jituwa tsakaninsa da tawagar shi. A ƙasar Iran kuma, a ranar Laraba, mutane da dama ne suka rasa rayukansu, sama da mutane 200 ne suka jikkata a sakamakon fashewar wasu abubuwa guda biyu da ba a san ko menene ba kusa da kabarin Janar Qasim Suleiman, yayin da mutane ke kai masa ziyarar tunawa da shi bayan shekaru 4 da ƙasar Amurka ta kashe shi. A cewar rahotanni, an ji fashewar wani abu a garin Kaman wanda ke kudu maso gabashin ƙasar da yammacin ranar Laraba, a kusa da gurin da aka binne Janar Qasim Suleiman, wanda wani jirgi maras matuki na ƙasar Amurka ya kashe, kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito. Ministan lafiya na ƙasar Iran, Bahram Einollahi, ya shaida wa gidajen talabijin ɗin ƙasar cewa adadin mutanen da suka rasa rayukansu ya kai 95, wasu 211 kuma sun samu munanan raunuka. Ya ƙara da cewa wannan hari shine mafi munin hari a tarihin ƙasar Iran na baya-bayan nan daga ƙungiyoyin 'yan bindiga kamar su ISIS. Amma har yanzu ba a san abubuwan da suka fashe ba ko kuma dalilin fashewarsu. Jami'an ƙasar sun yi zargin cewa harin ta'addanci ne. Bidiyoyi da hotuna da dama sun bazu a shafukan sada zumunta na motocin ba da agaji yayin da suka isa gurin suna kwashe waɗanda suka jikkata. Garin Kaman yana da tazarar kilomita 820, mil 510 kenan, daga kudu maso gabashin babban birnin ƙasar, wato Tehran. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wasu ma'aikatan agaji guda uku waɗanda suka garzaya gurin bayan fashewar abin na farko suna ba da agaji. Fashewar abin na biyu shine ya sanadiyar mutuwarsu, kamar yadda ƙungiyar agaji ta ƙasar Iran Red Crescent ta rawaito. Shugaban ƙasar na Iran Ibrahim Raisi ya yi Allah wadai da faruwar wannan lamari, ya kuma bayyana ranar Alhamis a matsayin ranar makoki ta ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa duk wanda da suka aikata wannan aika-aika za a tabbatar cewa an kamo su kuma an hukunta su yadda ya dace. Raisi ya ƙara kalamansa da cewa ya kamata makiya su san cewa irin waɗannan ayyuka ba za su kawo cikas ga ƙwazon 'yan ƙasar Iran ba. Janar Qasim Suleiman dai kwamanda ne na rundunar Al-Quds da ke ƙasar Iran, kuma jigo ne na tasirin ƙasar Iran a yankin. Ya fuskanci wani hari daga jirgin maras matuƙi daga ƙasar Amurka ta turo masa jim kaɗan bayan isarsa birnin Bagadaza a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2020. Shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci Donald Trump shine ya ba da umarnin kashe shi. Dalili kuwa shine shi janar ɗin yana ƙoƙarin, ko kuma ce yana shirin kai hari kan sojojin ƙasar Amurka da ke babban birnin Iraki. Hakan na zuwa ne bayan kwana guda da kashe mataimakin shugaban ƙungiyar Hamas Saleh Al-Aruri a birnin Beirut. Hukumomin ƙasar Lebanon sun alakanta wannan hari da ƙasar Isra'ila. Ƙasar Iran kuma ta Allah wadare da harin, inda take mai cewa hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, hasali ma sai dai ƙara rura wutar rikici a yankin. A watan da ya gabata ƙasar Isra'ila ta kai wani sumame a babban birnin ƙasar Iraki Damascus. A nan ma sun kashe Razi Musavi, babban mai ba da shawara ga ƙasar Iran. A nan gida Najeriya kuma zanga-zanga ta kaure a wasu garuruwan a faɗin ƙasar, yayin da raɗe-raɗi ke yawo na cewa za a ƙara farashin man fetur, lita guda za ta koma ₦1,200, kusan dala Amurka ɗaya kenan. Amma dai har yanzu ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur ɗin bata yanke wannan hukunci ba. Rahotanni sun bayyana cewa ƙara farashin man fetur ɗin da ake shirin yi ya samo nasaba ne daga wasu abubuwa da suka haɗa da tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, faɗuwar naira idan aka alakanta ta da dalar Amurka, da kuma tsadan man fetur daga kamfani a faɗin Najeriya. Don haka idan aka yi la'akari da farashin waɗannan abubuwa guda uku, ya kamata a ce farashin man fetur ya kai naira 1,200 kan duk lita guda. Amma kuma gwamnatin ƙasar na tallafawa farashin. Ukadike Chinedu, jami'in hulɗar jama'a na ƙasa na ƙungiyar dalalan man fetur ta Najeriya, shi ya shaida hakan wa gidan jaridar Punch. Wannan labari dai ya haifar da martani mai zafi daga 'yan Najeriya. Wasu na nuna damuwa game da tsarin kasafin kuɗi da aka riga aka yi musu. Ƙungiyar direbobi a Najeriya tuni suka ɗaura tsamarar yaƙi da wannan shiri, inda kowa ke nuna irin matsaltsalin da wannan ƙara farashin man fetur ɗin zai haifar masa. Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu shi da kanshi ya cire tallafin na tsawon shekaru 50 tun farkon hawansa mulki. A cewar wani bincike na Business Day, akwai raɗe-raɗin da ke yawo na cewa ai an dawo da wani ɓangare na tallafin man fetur ɗin ba tare da an yi wata sanarwa a kai ba, don farashin man fetur ya ci gaba da tafiya a yadda yake. A halin yanzu dai ana sayar da man fetur akan naira 617 zuwa naira 660 akan duk lita guda a faɗin ƙasar. Ta wani ɓangaren kuma gwamnatin Najeriya ta ce ta dakatar da takardun shaidar digiri da aka samu daga wasu ƙasashe a Afirka da suka hada da Jamhuriyar Benin, Jamhuriyar Niger, Uganda, Kenya da kuma ƙasar Togo. Farko da gwamnatin Najeriya cewa ta yi ta dakatar da takardun shaidar digirin da aka samu daga Jamhuriyar Benin da Togo, Bayan wani rahoton sirri da wani ɗan jarida da ke aiki da gidan jaridar Daily Nigerian ya samar, inda ya bayyana cewa ya samu kwalin kammala digiri ƙasa da watanni 2 daga wata jami'a a Kwatano, har ma aka tura shi aikin bautar ƙasa. Bayan dakatar da amincewa da shaidar digiri da aka samu daga wannan ƙasashe, gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da bincike akan wannan lamari. Ministan ilimi na ƙasa ya ce za a samar da sakamakon wannan bincike nan da watanni 3. Ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin Channels a jiya Laraba. Ministan ilimin Farfesa Tahir Mamman ya ƙara da cewa ba iya waɗannan ƙasashe kawai za a dakatar ba. Wasu na ganin cewa wannan mataki da aka ɗauka ya daidai, wasu kuma na ganin cewa ba a yi daidai ba, saboda akwai waɗanda suka shafa shekaru suna karatu a waɗannan makarantu, kuma ba sun je makarantar ba ne don suna so, sun yi hakan ne don gujewa yajin aikin da jami'o'in Najeriya suke akai-akai. A maimakon ka kammala makaranta a shekara 3 zuwa 4, sai ka kwashe shekara 5, 6, 7 kana karatu. To Allah ya samu dace. Masu kallo na duka duka a nan ne na kawo ƙarshen labaran namu. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta ku follow, ku like, ku share, sannan ku kasance da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni na ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.